Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan duba da yadda mutane suke ake yawaita kawo abubuwa, kuma in ce hanyoyin da za ka yi ka samu kuɗi saman intanet da dai sauransu. To duba da irin haka, waɗansu suna amfani da Pi Network, waɗansu kuma suna ganin cewa Pi Network ba gaskiya ba ne ba, har suna kai wasu ba za su yi aiki da shi ba, wasu kuma wani yana amfani da shi za su yi découraging in shi cewa Pi Network ba gaskiya ba ne ba. To gaskiya har yanzu babu wani mutum ɗaya wanda zai iya hitowa zahirin gaskiya ya ce maka Pi Network gaskiya ne ko kuma Pi Network ƙarya ne, sai dai an ga abin da Allah zai yi. Amma ni tawa shawara, idan ka ga wani abu ya hito na zamani wanda ba dole ba ne ba sai ka ɗauki kuɗinka, ba zan baka shawarar cewa ka ɗauki kuɗinka ka sa cikin wani wuri ba ɓangaren ka samu kuɗi. Amma duk abin da aka ce ana yin shi kyauta, to idan kana amfani da waya, duba da yadda ko ka yi shi ko baka yi shi ba, dole za ka yi ɓata connection ɗinka kuma za ka yi ɓata cajin ka da dai sauransu. To idan ka yi shi ma na c'est pas mauvais, kana iya ka yi abinka, idan ma ya samu za ka iya ka yi amfani da shi. Idan kuma an ce ba gaskiya ba ne, a yi blocking ɗin shi. Application nawa kake ajiye cikin wayarka, ko in ce nawa muke ajiye cikin wayoyin mu, kamar su TikTok ga sunan da dai sauransu. To balantana wannan wanda za ka ga kana shiga kawai zai yiwu, idan zai yiwu za ka iya ka samu kuɗi, idan kuma bai yi ba kaga ba ka yi asara ba saboda baka saka kuɗin ka ba. Duba da irin haka na ga ya kamata a ce in kawo muku wannan application Atoshi kenan, wanda za ka ga mutane da yawa suna yawan amfani da shi, waɗansu kuma har yanzu shi ma suna ganin cewa ba gaskiya ba ne ba. To ni dai ga tawa shawara, gaskiya ni ina amfani da shi, kuma ɓangaren ma da na duba sai na ga kamar ma gaskiya yana da kyau a iya fahimtar da ni mishi, saboda waɗansu abubuwa da na gani cikin shi wanda ban gani shi ba ma cikin Pi Network. Misali bayan ka shiga, idan kana so ka buɗe shi ne, bayan ka shiga kana kallon wannan bidiyo, ka diba ƙasan description akwai wani link da zan aje, sai ka shiga cikin link ɗin. Misali kana shiga, for example kamar wannan wuri, sai ka danna link ɗin da ka gani cikin description kenan. Kana danna zai ɗauke kai ka cikin wurin da za ka yi register da shi. Yana kaka cikin wannan wuri, gaskiya baya da compliqué wajen register ko kaɗan. Shine za ka saka email ɗinka wannan ɓangare na sama, wannan code na biyu, code de verification, wannan ba sai ka saka shi ba. Za ka komo wannan ɓangare wajen mot de passe, ka yi saka mot de passe ɗinka mai kyau, sannan ka yi confirmer wannan ɓangare. Kana kammala sa ka danna wannan alama ka cika shi, sannan sai ka tura. Bayan ka tura sai ka komo cikin email ɗinka kamar yadda kuke gani. Misali bayan kana cikin wannan ɓangare, za ka iya ka hito sai ka shiga cikin email ɗinka. Kana shiga cikin email ɗinka za ka ga an turo maka code de verification wanda za ka ɗauka ka saka wancan ɓangare kenan. Misali kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga cikin email ɗinka kamar haka, yanzu a kaddara nawa da ni ga code ɗin da aka turo min wannan ɓangare, na riga da na saka shi. Bayan an saka an baka ka code, sai ka ɗauke shi directement ka zo wajen da aka rubuta verification ɗin nan, ka zo ka saka code ɗinka. Kana saka code ɗinka ya wuce, shi kenan ka riga da ka buɗe Satoshi. Bayan haka kuma idan kana so sai ka yi, ko kuma in ce bayan ka riga da ka buɗe, zai nuno maka wurin da za ka yi télécharger wannan ɓangare application. Kana danna wannan waje inda za ka yi télécharger application directement, saboda gaskiya ba za ka same shi saman Play Store ba. Idan kana da iPhone ko kuma kana da Android, sai ka dibi wayar da kake amfani da ita. Misali za ka danna wannan ɓangare, sannan za ka ga zai kai ka wajen da ni da yake ina da shi, kaga bani da buƙatar in zo in ɗauko shi. Bayan ka riga da ka ɗauko shi, abin da za ka yi shine zai gudu maka wurin da za ka saka mot de passe ɗinka, Gmail ɗinka. Bayan ka saka email ɗinka, sannan sai ka saka mot de passe ɗinka directement, za ka ga ya wuce. To sai kuma wajen ɓangaren mining ɗin shi, yana da baya da matsala, kawai za ka gan shi kamar Pi Network ne. Wannan ɓangare da kuka ga abun yana juya na, za ka ga alamun kibiya nan tana maka signe kamar yadda ake amfani da Pi Network kenan. Kana taɓa directement za ka ga cewa seconde ne suna taya wannan ɓangare, shi kenan ka kammala. Sai kuma 24, ma'ana bayan awa 24 sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka buɗe shi za ka iya ka zo wannan ɓangare ka yi partager link ɗinka, ka ɗauki link ɗinka ka yi partager. Duk wanda ya buɗe da link ɗinka zai iya samu wani abu, kamar kusan Pi Network dai. Duk wanda ya san yana amfani da Pi Network ya san yadda yake. Idan ka buɗe za a ƙara ma wanda ka yi rijista da link ɗin shi, sannan kuma idan ka yi rijista da link ɗin wani, kai ma naka zai abun nan, saboda ba zai yiwu ba ka mishi ɗan taimako, ka ɗan taimaka mishi kaɗan ya ɗan samu ƙari, sannan kai kuma idan ka yi kana so kai ma wani, idan ka ba wani link ya yi maka, sannan kuma za ka samu ƙari. Idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel, muna roƙon ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa.